أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن بدله بعد ما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه، إن الله سميع عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna gode ma Allah subhanahu wataala cikin ikon shi da hikima ta yi da sake dawa da mu a wannan masallacin jami'i wurin da muke tattaruwa yau da kullum muna ba da fadila da Allah dora mu muke kansu salawat. Muna zauna wannan babban zawiya ta mu, zawiya ta Shehu ɗan ƙasa, a cikin wannan wata mai yawan albarka, wata Ramadan. Muna gudanar tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan ɗakin Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abin da yake na horo Allah ya ba mu ikon biya, abin da yake na hani Allah ya ba mu ikon nisanta. Za mu tashi wurin da muka fara a jiya. Wa man baddalahu fa inna ma wa man baddalahu ba'da ma sami'ahu fa inna ma ismuhu 'ala allazina yubaddiluna inna Allaha sami'un 'alim. Kafin mu shiga cikin fassarawar wannan karatu, kamar yadda karatunmu na ɗazu mun faɗi sanarwar liƙe wasu karatun tafsiri wanda muke gudanarwa a masallacin Juma'a wanda yake bakin ƙofar gidan Alhaji Shehu kenan. Za mu liƙe wannan tafsiri gobe insha Allah 25 ga watan Ramadan, yadda muka saba, 25 ga watan Ramadan kenan. Allah ya nuna muna gobe ran Asabar. Kuma dama mukan warawa ne ƙarfe 2:30 mu tashi 3:30, awa ɗaya. Kuma irin yadda muka saba dai nan haka nan ne mukan raba Ƙur'ani ta ƙara a raba a karanta, ya kai khatima aka sauke, to sai mu biyo da karatun tafsirin Alƙur'ani gwargwade ma ta yassara, sai mu ba malamai ko da malami ɗaya ko biyu su ɗan ƙara jan hankalin, to sai a cika mana lokaci kuma da addu'a neman Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, ya ba mu kwanciyar hankali, da neman Allah ya tsare mu da ƙasarmu da ƙasashen musulmi gaba ɗaya, da neman marasa lafiya duka Allah ya ba su lafiya, da neman shekarun Allah ya ba su albarka, da wanda yake da wata buƙata sai ya halartu da bukatarsa. Saboda haka muna sanarwa, wanda ya kiyaye gaya wanda bai kiyaye ba. Faman baddalahu, Allah subhanahu wataala ya ce wanda ya canza wasiya, baddalahu ai al'isa wasiya min shahidin, wanda ya shaida na wasiya sai ya canza shaida ta yi, ko kuwa wasiyi wanda ya wasiya ɗin nan sai ya canza wasiya ba a da ma sami'ahu, shi wanda aka yi ma wasiya bayan ya san abin da aka ce a bawa ne, ba a da ma sami'ahu ai ba a da ma alimahu, bayan ya san abin da aka ce a bawa ne sai ya canza wasiya, to fa inna ma ismu, iyaka ne zunubi ne, ai al'isa ina wannan wasiya al-mubaddal abin canzawa, Alal lazina yubaddiluna, wannan zunubi ya tabbata akan waɗannan da suka canza wasiya. Ai fi cikin karatu iqamatu zahir ya tsaye da lamiri zahiri, wato maqama mudmarin, matsayin lamiri mudmari da ya ce fa inna ma ismu alal lazina yubaddilunahum, yubaddilunahum, sai ce yubaddilunahum. Inna Allah sami Allah subhanahu wa ta'ala sami'un, Allah sarki ne wanda yana je ga dukkan abin da ake faɗa. Ai li qaulil musi, Allah yana jiye da zancen mai wasiya cewa abawa da kaza, abawa da kaza. Alimun, Allah masani ne bi fi'lil wasi, da aiki na wasi, fa majazin alaihi, mai sakawa ne akan sakamakon aikin da mutum da yayi makansa. Faman khafa.
فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم.
Faman khafa min musi janafan aw isma fa aslaha bainahum fala isma alayhi inna Allaha ghafurur rahim. Faman khafa janafan, wanda ya ji tsoron karkacewa, janafan, janafan karkacewa, ay mailan karkacewa anil haqqi, gabarin gaskiya, amma karkacewa khada'a akan kuskure, min musin, daga wanda yayi wasiya, min musin mukhaffafan musin wa musaqqalan muwassin, muwassin, wanda ya ji tsoron karkacewa daga mai wasiya ɗin nan, wato au isman, ko yana jin tsoron wato zunubi, bi an ta'ammada zalika, ya gangantar da karkacewa ga wasiya, bin ziyadati ala sulus, da ƙarawa akan sulusi, ita ko wasiya ba ta wuce sulusi, au takhsisi ganiyin masalan, ko ya keɓance mawadaci da wannan wasiya a bashi a hana ma wanda ba mawadaci ba. To fa asalaha bainahu, sai kyautata tsakanin su, bainal musi wal musa lahu bil adli, tsakanin wanda yayi wasiya, abin da yayi wasiya ya wuce sulusi, shi ko Musa lahu wanda aka yi wasiya a bashi bil adl, aka daidaita aka ce wasiya ba ta wuce sulusi, ya kyautata, to fala isma alaihi, babu zunubi akai ne fi zalika cikin haka. Shi abin da ya ce a bayar ya bi sulusi, to sai a ce ma wanda za a ba abin da an ka ce a baka ya wuce sulusi, wasiya ba ta wuce sulusi, to wannan a jayo da shi baya, wato a tsaya bakin sulusi. To fa shi wanda ya yi haka ƙoƙarin daidaita su, fala isma alaihi fi zalik, babu laifi akan shi akan haka, saboda inna Allah sani Allah ghafurun, Allah sarki ne mai gafara, Allah shi muna gafara, rahimun, Allah sarki ne mai jin kai, Allah ya ci kanmu gaba ɗaya. Ya ayyuhal ladina
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu, a wato hidabul lil mu'minina, Allah yana magana ne da mu'minai min ahlil Madinati, daga mutanen Madina. Amma sai dai lakin al murada al umum, sai dai abin nufi wannan aya ta yi umumi, ta gane duk wani mai imani ya shigo ciki. Ƙa'ida ce ta karatu, in ka ji an ce ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu, sai ka ji an ce ya ahala makkata. Kenan da ka ji ya ayyuhan nasu, to wannan aya ta Makka ce. Amma sai a jingina ce ya mutanen Makka, amma ai ya duk mutanen duniya gaba ɗaya. In ka ji ya ayyuhan nasu, to aya Makka ce.
Amma da kaji ya ayyuhal ladzina amanu kawai, babu wani tambaya, ta Madina. To wannan ba wai waɗannan masu imani na Madina su kaɗai, a'a, lakin da murad al-umum, sai dai wannan aya ta yi umumi, ta game duk wani mai imani. Allah subhanahu wataala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, kutiba alaikumus siyamu, an wajabta azumi a kanku. Kutiba ay furida alaikumus siyamu, an farlanta azumi a kanku. Shi azumi, cewa saumu ko siyamu, huwa lugatul imsak, lugga ce ta kamewa, riƙewa. Kasan idan mutum ya ɗauki azumi ya kame, ba ci ba sha ba zo ma iyalai, ya kame ba zai zo ba. To ma'anar shi siyam lugga ce ta imsak, kamewa, kamewa. Wa minhu, ai daga nan da muka duba can wata aya, wato inni nazartu lirrahmani sauman, tace ni ba na yi alwashin sauman, azumi, kamewa, lirrahmani, ga Allah ar-rahman. Ai ma'anar sauman ai imsakan anil kalami, kamewa ga barin magana. Wa minhu, daga nan ne aidan har yau dai a luga yana cewa ana kiran khairun siyam wa khairun gairu sa'imatin, wato khairun siyamin, dawakai masu kamewa, wa khairun gairu sa'imatin, da dawakai wanda ba ta kamewa. Ashe ai mumsikatun anil jari, mai kamewa ga barin gudu, wa gairi mumsikatun anhu, da wanda bata kame daga gudu ba. Shine khairun siyam, doki wanda ta kame ba ta gudu, wa khairun gairu sa'imatin, da doki wanda bata kame ba tana ta gudu. Amma a istilahi na malamai, in ka ji saumu, to al-imsaku an shahawatai batnin wal farji. In ka ji an ce saumu a istilahi na malamai, to mutum ya kame gabarin shawa guda biyu. Albaɗani, ya kame gabarin shawa ta ciki, ba a samai abinci, ba a samai abin sha. Abinci ko abin sha ba zai bi ta hanyar baki ba, ba zai bi ta hanyar hanci ba, ba zai bi ta hanyar ido ba, ba zai bi ta hanyar kunne ba, balle ya shiga makoshi, balle ya sadu a ciki. Ya kame gabarin samu ciki wani abu. Wal farji, ya kame al'aura ta gabarin zo ma iyalai ne, kuma yawan kamila, wini ake yi cikakke kame. Menene yawman kamil? Ainihin tulu'il fajar ila ghurubi shams, tun daga fullowar alfijir. Da zara an ci alfijir ya fito, to a kame, ba ci ba sha ba zo ma iyalai, dan nan sai rana ta faɗu. Idan rana ta faɗu, sai a ci a sha in ana da buƙata ga iyalai a zo. Sannan kuma wannan kamewa bi niyyatu taqarrubi ila Allah ta'ala, tare da niyya ta ibada, taqarrubi ibada zuwa ga Allah madaukakin sarki, saboda innamal a'malu binniyati. To shine ma'anar azumi. To Allah ya ce kutiba alaikum siyamu, an wajauta, an farlanta azumi akan ku, kama kutiba alal ladzina min qablikum, kamar yadda aka wajauta, aka farlanta azumi akan sarwar waɗanda suke gabanin ku, ay min al'umami, na al'ummai. Wato ashe mu al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kafin mu zo dama al'ummai na gaba suna yin azumi, suna yin azumi, tunda ya ce kama kutiba, kama kutiba alal ladzina min qablikum. Ashe an riga yin azumi kafin mu zo mu riƙa azumi, an gabata ana yi ne. Sai dai wa anbiya'ihim, Wato su al'ummai an wajauta musu azumi da annabawansu, min Adama ila nabiyina, tun daga annabi Adam an wajauta musu azumi da al'ummansu har zuwa annabi mu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai dai lakin la kasaumina, sai dai shi azumin su ba irin namu ba, min kulli jihatin, ta kowace jiha, wato kowane da irin azumin da Allah ya dora mai, amma dai ana yin azumi. Mu yi haka la'allakum, saboda cewa ku tattaquna ma'asiya, tattaquna ma'asiya, saboda ku kiyaye, ku ji tsoron sabon Allah. Da haka Allah ya wajauta muna azumi. Wa innahu, domin shi azumi, ya kasuru shahawata, yana karyewa shawa. Yunwa ta dame ka, ishirwa ta dame ka, ba za ka yi shawa wata mata ba, ba za ka yi shawa ba. Allati, wadda ita shawa hiya ita ce mabda'uha, wurin faruwar sabon Allah. Ai sai ai shawar mace ne ai za a faɗa ba aikin lalata ko to ai ina da yunwa da kishirwa ba za ka yi tunanin wani abu ba. Shi azumin wato domin ya tabbata a hadisi, annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa: ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lilbasari wa hafazu lilfarji, wa man lam yastati fa alayhi bis-sawmi fa innahu wija'u. Annabi ya ce: ya jama'a samari, ya ma'ashara shabab, ya jama'a samari, man istata'a minkum alba'ata, duk wanda ya sami iko da gare ku alba'ata, yana da guzurin aure, ba'ata guzurin aure, yan kuɗi ne, ko ba'ata yana da inda zai aje wa amarya ba'ata, ko wasu ka ce ba'ata ya zamo ala ta ala ta maza, al'aura tana lafiya lau, ala ta ta maza ana kiranta ba'ata, tana lafiya lau. Tunda idan ala ta ba ta lahiya, azzakarin ba lafiya, ko yayi aure ba za a samu yin buƙata ba. To duk wanda ya zama yayi tanadi, ala ta lafiya lau, yana da yan kundinsa, yana da inda zai aje mata, to fal ya tazawwaj, shi aure. Wa innahu, domin shi aure, aghaddu lil basari, shine mafi runcewar gani. To matar da zaka kallata, kana da mata gidanka, taka ce, iyalinka ce, ina kai ina kallon wata, balle kai shawa. Wa hafazu lil farji, sannan kuma shi aure shine mahi kiyayewa, mahi tsarewa ga al'aurarka. To kana da iyalai, in shawa ta zo inda zaka zube shawanka, ai ba za ka ce zuwa kuma dan ba wata mata ba. Wa man lam yastati, wanda bai samu iko ba, bai da abin da zai yi aure, kuma yana da buƙata kan aure, to fa alaihi bisawmi, annabi ya ce na hore shi da yin azumi, ya cika lokuta da yawan azumin nafila, ga yunwa ga kishirwa, ba zai yi shawon mata ba kafin Allah ya bashi abin da zai shi. Fa innahu, dan shi azumi, wa innahu, domin shi azumi, wija'un lahu, wato mai yankewar shawara gare, wija'un lahu, mai yankewar shawara gare, ko kuma wija'un lahu zaman dandaka ne, kamar yadda ka san an zage rago ba barbara, to shi ma azumi kamar zaman dandaka ne ga ɗa namiji, ba zai yi shawa ba. Ai wija'un da yake luga ne, sai ce maka ai ƙarewar lishawati, ai mai yanke mai shawa ce, kama tankaɗe bil khasi, kamar yadda shawa take yankuwa ga dandakakke zagagge. To shi azumi zaman wato ya ana ɗoka ɗoka, to yana yanke maka wata shawa gaba ɗaya. Yaya ake yi? Sai Allah ce ayyaman.
أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له, وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Ayyaman, shi azumi ana yi nai kwanakai ne, ayyaman ai nusiba, ya mai nasaba ayyaman wato bisiyami, ai ana yin azumi ne ayyaman kwanakai, ko ku ai mai nasaba au yasumu ayyaman, au yasumu kaga muqaddaran su yi azumi ayyaman kwanakai, ko a'a wato shi azumi ana yi ne ayyaman ma'ana shi fi ayyami, ya zama akwai fi ta zarafi wuri, ayyaman ai fi ayyami, ana yi ne cikin kwanakai, ko a ku yi azumi ayyaman kwanakai ma'aduda te wanda suke abin lisafawa, wato kwanakai abin lisafawa kwanakai 29 ko a kwanakai 30. Idan aka yi azumi aka kai 29 sai ba a ga wata ba, ba a tabbatar an gani ba, to shi ke sai a ɗauka a ciki 30. Idan aka yi 30 shi ke sai a je a yi sallah. Kaga ayyaman ne ma'aduda ce, kwanakai ne a baban lisafawa, ai ƙalaƙila kwanakai kaɗan ne, ya karantar da su ƙalaƙila kaɗan ne, domin shekara tana da wata guda-guda wata 12, amma wata guda kacal shi kadai Allah subhanahu wata'ala ya ware muna, ya wajabta muna azumi. Kaga wata guda ɗaya cikin 12 ai kaɗan ne, kaɗan ne. To ai mu'aqqatati bi adadin ma'lumin, sannan kwanakai ne kaɗan ne ababen wa lokaci lokaci. Idan watan sha'aban, watan sha'aban, Rajab sha'aban, idan sha'aban ya kai 29 sai mu duba, in mun ga watan Ramadan sai mu ɗauki azumi. Idan sha'aban ya kai 29 ba mu gani ba, to sai mu kai sha'aban 30. Idan sha'aban ya kai 30, to gobe sai mu ɗauki azumi na watan Ramadan. Shi ko Ramadan iya kai 29, in mun gani ko ba mu gani muka samu wasu abuntattu adalai sun gani, shi ke da aka je aka yi bayani, to shi ke da sai a aji 29. Ko a'a da muka kai 29 ba labarin gani hakikani, shi ke da sai mu cike 30. In muka yi 30 mu aje mu yi sallah. Kaga kwanakai ne kaɗan ne ababen wa lokaci bi adadin ma'alumin, da adadi abin sani wanda an sani. Wahiyar Ramadan, ita ce watan Ramadan, kama sayati, kamar yadda da sannunan da gaba bayani zai zo. Amma wa allalahu ya karanta su, ya ce ƙala ila kaɗan ne ta sahilan don sauƙaƙewa alal mukallifi na akan balagaku. To faman kana maridan minkum, faman kana maridan minkum, wanda ya zamo mara lafiya ne, baya da lafiya, minkum da gare ku, hila shuhudihi, lokacin da watan Ramadan ya halartu ya kama, hila shuhudihi, lokacin da watan Ramadan ya halartu an shaide shi an tabbatar an gani, to shi ko baya da lafiya, ba zai iya ya ɗauki azumi ba da wannan rashin lafiya. To yanzu fa fa'iddatu zai ƙirga ko ini nawa ne wanda baya da lafiya bai ɗauka ba, to can zai rama wato cikin wasu kwanakai ba na Ramadan ba. Au ala safarin, au ala safarin, wato wannan haka abu yake tafe, mutum Idan watan Ramadan ya kama, ko ka ɗauka ana tafe da kai sai rashin lafiya ya zo maka, sai ka dakatar da azumi saboda bai yiwuwa ka yi azumi da wannan damuwa. To sai ka lisa ba ko kwana nawa ne ka aje azumi, da Allah ya baka lafiya sai ka dawo cikin azumi, to ka lisa kwanakan da ka aje azumi saboda rashin lafiya bayan Ramadan, bayan Ramadan sai ka je ka ramka, sai ka je ka ramka. Wato au ala safari, ko mutum yana kan halin tafiya, ai ala safari ai musafiran, yana matafi, amma safarul ƙasar, tafiyar da ta kai ƙasar, tafiyar da ta kai ƙasar, ba tafiyar da ba ta kai ƙasar ba, tafiyar da ta kai ai ƙasar, to sai ka aje azumi. Shari'a ta yadda ka aje azumi, sai ka tafi kana tai kana ci, kana tai kana ci, kana sha. In yini ɗaya ne, in yini biyu ne, in yini uku ne, baka ɗauka ba, ka lissafe ko yini nawa ne. To can bayan Ramadan su ma waɗannan ilinuka wanda ka ci abinci halin tafiya sai ka rabta su. Wanda wa a jahadahu sawmu fi halati fi halaini, wanda azumi yana wahalsuwa garai cikin halayen nan biyu, ko halin rashin lafiya ko halin tafiya, fa afdara, sai ya ci, to fa iddatun fa alaihi iddatun kenan, fa iddatun fa alaihi iddatun, lisahi ya tabbata akai ne iddatu ma afdara, ƙididdiga kwanakan da ya ci abinci ko ini nawa ne, to min ayyamin ukhar, wasu kwanakai ba na cikin Ramadan ba, to ya sumuha, sai ya azumce ta badala ku sun zama musayi waɗancan da cikin Ramadan kenan, sai a rana. Amma ba a lura da kyau, kar mutum a same shi, kasan shi addinin musulunci ana yi ne da abin da shari'a ta karantar. Wallahu la yuqbalu bil uquli, Allah ba a bauta mai da hankali da wayo, a'a, ana bauta ma Allah da shari'a. Ita kuwa da aka ciranto ta daga bakin malamai, suka ciranto daga sahabbai, sahabbai daga manzon Allah. Wato idan mutum misali sai ana azumin nan na Ramadan, sai ya zamanto wani ini gashi bai da lafiya, ini ɗaya ko ini biyu ya aji, to yanzu lafiya ta dawo mai. To da lafiya ta dawo mai, sai ya maimaita niyya ta yi ta azumi, sai a ci gaba da shi azumi, sai bayan Ramadan ya rabka. To kar mutum ya ce a'a, tun da ana biya ta ini ne ko ini biyu cikin Ramadan ke gaba, zan dora a ta da ni sai na rabka. In kai haka na ramku bai yi. In kai haka nan mutum cikin watan azumi ya ce ai an bi ni ini ɗaya ko ini biyu, to bari haɗin ramka shi, in ini ɗaya ne haɗin ramka shi sannan a ci gaba tare da niyya. To da ka ɗauki ini ɗaya da niyyar ramko cikin Ramadan, to yanzu ramko ya zama biyu. Shi wancan ini da za ka ramka bai ramko ba, sannan wanga ini shi ma ka yi babu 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 shi. Kaga ashe shari'a daban, ra'ayi daban. In ana maganar shari'a to ra'ayi ake shi ganga. Allah ana bauta mai ne da shari'a manquliya, ba da ra'ayi ba. To haka ne ko da mace ce irin abun da yake zo ma mata ya zo mata na jinin al'ada, sai ta aje iri ɗaya ko iri biyu, to lokacin da ta yi wanka za ta koma cikin wannan ibada ta azumi, sai ta maimaita niyya a ci gaba da ita da azumi. Ita ma ba za ta ce ni ma bari in ramka in ruwan da ake biya ta sai na ramka sannan a ci gaba da azumi. In ta yi haka ne ita ma ta ƙara ma kanta aiki irin wancan ne ita ba irin wancan ne. Amma kaga misali sai muka zo muka yi sallar, wato muka yi sallar la'asar, sai wani ya manta bai yi sallar la'asar ba, ya manta bai yi sallar la'asar ba. To yanzu ana kiran sallar magariba, lokacin sallar magariba yayi, lokacin sallar magariba yayi tun da rana ta faɗo, shi ko bai yi la'asar ba.
To in muka zo muka tada sallan magariba, ya ce to bari in yi ƙoƙari in yi sallan magariba in samu jami'i, in aka sallame ta sai in ramka la'asar kita, bai da magariba, bai da magariba. Dole shi sai ya ranko la'asar, ya ramka ta, to sannan na ya zo shi magariba, in ma ta kai shi shi kaɗai shi. Kaga nan saɓani wancan. To amin ayyam ukhra wa alal ladzina la yuqiqunahu, wato wa alal ladzina yuqiqunahu wa alal ladzina la yuqiqunahu. Akwai ashe lamalik nan tana na mulmala, wa alal ladzina yuqiqunahu wa alal ladzina la yuqiqunahu. Wato haka nan wanda ba su da ikon yin azumi, wato fidiyatu, fidiyatu, fidiyatu ra'amul miskini, fansa ba da mudi shi ne fidiyatu, fansa ba da mudi. Hiya ita ce ra'amul miskini, ba da abinci ga miskini, a ba da mudi. To wa alal lazina, ya tabbata akan waɗanda la yuqiquna, ba su da iko su yi azumi. Me yasa ba su yi azumi? Li kibarin, saboda tsufa. Mutum tun yana da ƙarfinsa, in Ramadan ya kama aka yi azumi da shiya, yanzu ya tsufa, ya tsufa, ya tsufa, ya rabu ƙwarai, ya yi tsufa. Saboda tsufa har ba zai iya yiwuwa mai iri da azumi. To wannan dukkan ini na Ramadan sai ya ba da, ko wani wakilin shi ya ba da mudi ɗaya, muddin nabi. Wannan na awon kono wanda huɗu da shi ko na mutum ɗaya, muddin nabi, wato sai ya ɗauki mudi ya bayar. Haka ake yi, haka ake yi in akwai abin bayarwa. In babu shi ke na kuma ba dole ba ne, musabi. Haka nan koko a'a, au maradin, koko ya zamo likibarin, au maradin, tun da ce likibarin au maradin, koko ya zama bai da lafiya, amma rishin lafiya da yurja bur'au, bai yiwa, ba a ƙaunar warkewa ta. Misali, Allah ya jarabe shi da rishin lafiya, rishin lafiyar nan sai ya zamo na kishirwa ne. Shi iya yi awa ɗaya bai sha ruwa ba to zai hallaka. Awa ɗaya in bai sha ruwa ba zai hallaka. Wata rishin lafiya ce da Allah ya jarabe shi da ita ta kishirwa, awa ɗaya in bai sha ruwa zai hallaka. To wannan yau zai azumi, yau shi zai azumi? To shari'a ta yadda mai dukkan ini ya ba da mutum da biyu sallallahu alaihi wasallam, duk ini ya ba da mudi. Haka ake yi, duk ini ya ba da mudi. Haka ake yi, duk ini ya ba da mudi. A ai kadaru gwargwadonsa ma ya akulu fi yaumihi, ya ba da wato gwargwadon abin da zai ci a wuninsa shine mudi. Wa huwa muddun, shine mudi min galibil qutil balad, daga mafi rinjayen abincin da garin ya fici, to shi zai bayar. Wato mafi yawa galibi abincin da wannan gari an ka ci, to shi za ka ɗaukar mudi ka bayar. Ashe idan an yi ba hatsi ƙarfi, ka ba da cikin hatsi. In an yi ba shinkafa ƙarfi, ka ba da cikin shinkafa. In mutane sun yi ba dawa ƙarfi, ka ba da cikin dawa. Haka ake yi. Likulli yaumin, kowane wini ka ba da mudi, saboda rashin lafiya ne ya hana ka ka ɗauka, ba ka iya ɗaukawa, ko a'a saboda tsufa ne, duk ini a ba da muddin nabi. Wa fi qira'atin, a wata qira'a, bi idafati fidiyatin, bi idafati fidiyatin, da ya ce wa alal ladzina la yuqiru fidiyatun, fidiyatun, yayi mai tanwini fa da fidiyatun, fidiyatun. To wata qira'a wa alal ladzina yuqiquna fidiyatun, rufu'a guda, fidiyatun wa amru miskin, wa hiya lil bayan. Wa qila, wasu kace la, wato la Bal la, ba haka ba. Wato kaga la gairu, la la ba haka ba, gairu gairu ɗin muqaddaratu, ba haka ba. Wato akwai gairu wanda take a kaddarawa. Ai wa kanu sun zamo mukhayyirina, ababan ba zaɓi, fi sadarin islam, farko sadarin islam, farkon musulunci. Idan watan Ramadan ya kama a farko ba bayyana sauni, sai a ce mutum to in kana so ka ɗauki azumi ka ɗauka, in ba ka so ka ɗauka wani fidiyati, kullum ka ba da kuɗi, an ba mutum zaɓi. Ko da fa kana iya azumi ba, ko kana iya azumi in Ramadan ya kama, ko ka yi azumi ko kuwa kamar yin azumi kullum ka ba da mudi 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 a farko fa. To sun manusiha, sai aka yi nushan wannan, aka shafe wannan. Me yasa? Bita ayyinu saumi, saboda ayyanawar azumi farilla ce ta aini, bi qauli, saboda fadar Allah da ce faman shahida minkum shahara fal yasuhu. Faman shahida minkum shahara, duk wanda watan Ramadan ya kama, shahida ba shahida, duk wanda watan Ramadan ya kama kuma yana lafiya ta lau, to fal yasuhu amari, ya azumce shi. Kaga ayi nusa wancan, babu magana ba da tsari. To qala Ibn Abbas, dan Abbas ya ce cewa wato a dukkan ini a ba da budi, dukkan ini a ba da budi, saboda tsufa ko saboda rashin lafiya. To sai dai ga wata mai damuwa. Wace irin damuwa? Illal hamila, sai dai mace mai ciki, in ta ɗauki azumi akwai damuwa ƙwarai, sai ɗanɗa ya yi mata motsi, sai ta ini ɗanɗan nan na cikin ciki zai wahala ƙwarai, ana jin tsoron ma ya hallaka ko uwar ma ta hallaka dalilin haka. To sai ta aje, babu maganar ta ɗauki azumi. Lokacin da ta haihu ta ƙare nifasinta, in za ta yi zuwa ta yi azumi, ya ce ba za ta ba da kuɗi ba. Haka nan wal murdi'a, haka illal hamila wal murdi'a, haka nan mace mai shayarwa, ita kan ta daga ta haihu amma tana ba da nono ga yaron nata ko diyar tata. In ta ɗauki azumi ba ci ba sha cikin ini, to sai nonon ta ya tsaya saboda ba ci ba sha, ɗan ɗan babu nonon da zai sha. To yaro babu nonon da zai shi ko abinci yaro kenan. Ita ko ta ɗauki azumi ba ci ba sha, ruwan nono sun tsaya, yaro an kaɗa shi wata damuwa. To kuma an nemi wata mata a yi jinga da ita ta shayar, ba a samu ba. Ko an samu, yaro bai shan nonon wata mata in ba na uwa ba. To sai shari'a da ce matar ta aje azuminta, ita ma in za ta yi ranko ba sai ta ba da mudi ba, ba sai ta ba da mudi, in ji dan Abbas. Iza afdarata, idan sun ci, khawfan alal waladi, saboda jin tsoro akan ɗansu mai ciki da wannan. To fa innaha, ita wannan mawdi'a ko hamila, wannan hukunci ai na ba da mudi ɗin nan baqiyatun bila nusfa, wanzaje ne ba ai nusfa ba, fi haqqihima, cikin haƙƙin waɗannan mata guda biyu. Amma can abin da yake yi a farko, in watan Ramadan ya kama kana lafiyar kalau, ko ka ɗauki azumi ko kamar ɗaukar azumi kullum ka ba da hutu, to sai aka yi nusfa wannan. Amma nan wajen yanzu mai shayarwa da mai ciki, shi ba da mudi wato yana nan. Amma wajen ɗan abu sai ce ba za su bayar ba, tunda ko a cikin fuqaha su yi khilafa wani. Wa man tadawwa'a, wanda ko ya sa kai ne wato bisa ga mudin da aka ce ya ba da mudi, sai akan taɗawu'i, akan sawa kainai, ba a ɗora mai ba, wato sai ya ba da abin da ya fi mudi. Hairan ai amila hairan, hairan Ai amila khairan, ya aikata alkhairi, bi ziyadati ala alqadri almasquri fil fidyati, yayi ƙari akan gwargwade abin ambato a cikin mudi, sai ya ƙara bisa ga mudi. To khairan ai amila khairan, ya aikata aiki na alkhairi. Wa huwa tadawu, shi wannan tadawu'i da yasa kai ne, khairul lahu, alheri ne gare. To can da aka ce idan mutum watan azumi ya kama sai tafiya ta kama ka, tafiya ta ƙasar, to sai ka aje azumi, kana tafi kana cin abinci kana shan abinsa, sai lokacin da sai ka kilga ko kwana nawa ka yi bayan Ramadan sai ka ramka, an halitta maka aji. To amma duk da haka wa anta sumu mubtada, ku ɗauki azumi duk da tafiya ta kama, ku ɗauki azumi, to habaru khairul lakum, ya fi muku alkhairi. Tunda koda ka aje azumi kun shiga mota tare da jama'a da yawa wasu da azumi, ba za ka jin daɗin cin abinci ba, ba za ka ji daɗi ba, tunda akwai alhurma ta waɗanda bakin suna kame kana ci, ba za ka ji daɗi ba. To shi ya ce wa an tasumu khairul lakum, ku ɗauki azumin akan halin tafiyar ya fi muku alkhairi min al-ifṭari, ya yi ku ci abinci, wal fidiyati, ko ku ba da fansa. In kuntum ta'lamuna, in kun zama kun san ya bi alkhairi, annahu khairul lakum, to faf'aluhu, ku aikata haka. Tilkal ayyam, wace ne ka kwanakai, shahrur Ramadan.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هديكم ولعلكم تشكرون.
Shahrur Ramadana, watan Ramadan sumuni kenan, watan Ramadan wannan da muke cikin shi kenan, allazi shine wata wanda unzila alqur'anu fi, aka saukar da alqur'ani a cikin wannan wata, wata mai yawan albarka, watan Ramadan kenan. An saukar da shi ba min al-lawhil mahfuzi, daga lawhil mahfuz aka wato aka saukike shi ila sama'id duniya, aka kawo shi a sama wagga da muke kallo, sama ta duniya. Akwai wani ɗaki a nan ana kira shi Baitul Izzati, Baitul Izzati. To nan aka kawo Qur'ani sai aka ashi a cikin watan Ramadan. To daga nan Baitul Izzati, idan wani hukunci ya faru sai Allah ya turo Jibrilu da aya ya ce ma annabi, Allah ya ce kaza kaza, ayi kaza ayi kaza, ko a bar aba kaza. Daga Baitul Izzati sai a ɗauko Ƙur'ani a bakka Jibrilu sako ya kama annabi. To Ƙur'ani bai sauko a duniya ba sai cikin watan Rabiul Awwal. Amma cewa shaharun Ramadan allazi unzila fihi alquran, watan Ramadan shine watan da aka saukar da Qur'ani, aka taho da shi daga Lauhil Mahfuz aka zaka da shi wannan sama da muke kallo, sama ta duniya, a cikin wani ɗaki ana kira shi Baitul Izzati, sai aka aji Qur'ani nan. To daga Baitul Izzati a sauko da shi a nan ƙasa a duniya, in hukunci kaza ya faru a turo Jibrilu da aya ya ce ma annabi ayi kaza. Qur'ani bai zaka a nan gare mu ba sai dai cikin watan Rabiul Awwal. Ashe ne watan Rabiul Awwal da muke murna, mu yawaita karatun Qur'ani, mu yawaita tarihin Annabi sallallahu alaihi, ya taro maziya guda biyu. Ga Qur'ani ya zaka a cikin watan Rabiul Awwal a nan duniya kenan, sannan kuma an haifi Annabi Muhammadu a watan Rabiul Awwal. Kaga ashe wannan wata ya rabota da waɗannan maziyoyi guda biyu, cewa an saukar da Qur'ani a watan Ramadan ɗin nan Daga Lauhin Mahfuzi ne bai zo Baitul Izzati a aji sama ta duniya. Kuma fi Lailatul Qadar an kawo shi an ajiye a sama ta duniya a Baitul Izzati, wato a cikin daren Lailatul Qadari. Daren Lailatul Qadari malamai sun tafi cewa ana samu ne wato a cikin watan Ramadan. Kai ko a cikin watan Ramadan, inda magana take da ƙarfi, ana samu cikin kwanakai 10 na ƙarshen Ramadan waɗanda da muke ciki. Kuma sannan Annabi ya ce a yi kardadan daren Lailatul Qadari a cikin wuturi cikinsu. Iyaka ce wuturi kamar 21 ko 23 ko 25 ko 27 ko a'a ko 29 ko 29, nan ake samun daren Lailatul Qadari. Amma shi Abdullahi bin Abbas radiyallahu ta'ala anhu ma, da yake shi ya samu addu'a wurin manzon Allah, Annabi ya ce Allahu faqihu fid dini wa allimhu tawila. Allah subhanahu wata'ala kamar da Abdullahi dan Abbas babban malami masanin Qur'ani, Allah ku sai ya karɓa. To shi Abdullahi bin Abbas ya ce ai in muka duba, ya ce lalle ai Lailatul Qadr ana samu ne shi a fa a tashi fahimta a 27. Malamai suka ce mai to a ina? Ya ce Alqur'ani. Ya ce muka duba Suratul Qadr, inna anzalnahu fi lailati lailati lailati, baki nawa? Lailati lailati huɗu kenan. To alqadri alqadri biyar. To ai ga huɗu ga biyar nawa? Tara. To ai ya ambaci Lailatul Qadri so nawa? Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Kaga ya ambace su lailatu da alqadar so uku a sura. To in muka duba tara tara gida uku nawa zai baka? 27. Hiyan na hiya Lailatul Qadr ce a nashi fahimta. To saboda haka to shi dai a yi ijtihadi kwanakan nan guda 10 na ƙarshen Ramadan, a yi ƙoƙari, a yi ƙoƙari, a yi ƙoƙari saboda a samu a yi muwafaka da wannan dare wanda Allah ya ce in mutum ya aikata riba ya yi ibada cikin wannan dare, Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Yin ibada a cikin wannan dare ya fi ibada wata 1000 wanda babu Lailatul Qadr a ciki. To saboda haka a himmatu a cika waɗannan kwanakai da yawan nafilfili ko yawan karatun Ƙur'ani ko yawan salatai ko yawan istighfari ko yawan hailala, ayyuka ne na alkhairu saboda a samu a yi mawafaka da wannan daren. To Allah subhanahu wataala Allah ya datar da mu da wannan. A hudan alhali shi wannan Qur'ani alhali ay halun ay hadiyan, alhali Qur'ani mai shiryatarwa ne min ad-dalalati gabari bata. Hudan linnas, wato alhali mai shiryatarwa ne ga mutane gabari bata. Wa bayyinatin, sannan alqur'ani kuma wato mai yin bayani ne, ayoyi ne mabayyana ga mutane, ayatun wadihatin, ayoyi ne mabayyana min al-huda daga shari'a, ai bima yahdi ila al-haqqi min al-ahkami, abin da yake shiryatarwa zuwa ga gaskiya na hukunce hukunci. Wal furqani, ai wa min al-furqani, shi Qur'ani yana daga abin da yake rabe muku gaskiya da ƙarya. Furqan sunan Qur'ani ne. Wal furqani ai wa min al furqani, Qur'ani yana daga abin da yake rabe muku gaskiya da ƙarya. Ai mimma yafruqu bainal haqqi wal batil, yana daga abin da yana rabewa tsakanin gaskiya da ƙarya.
Faman shahida minkum shahara, faman shahida, faman halara shahara minkum, duk wanda watan Ramadan ya halarto minkun da gare ku yana lafiya lau, to fal ya sun amali, fal ya sun ya azumci watan Ramadan. Kar mutum ya sa wasu 'yan dubaru, rishin lafiyar nashi bai kai matsayi ya hana shi ɗaukar azumi ba. In mutum ya yi haka nan, Allah ba ya sani, Allah ba ya sani. Ka san wani yana da wata damuwa, amma wata damuwa ba za ta iya ta hana shi ɗaukar azumi ba, sai shi laɓe. To Allah fa ya sani. To wanda watan Ramadan ya halarto da gare ku yana lafiya da kuma su. Wa man kana maridan, wanda ya zan baya da lafiya, aw ala sabari, ko yana kan halin tafiya, tafiya ta ƙasar, to fa iddatu, zai ƙirga, zai lisa ba, min ayyamin akhar, wasu kanakai can na daban bayan Ramadan, sai shiranka. Ai kaga wannan magana ta kaddama bisu misali, wannan magana ai ya riga ya gabata, amma wa karrara, ya konko mu faɗi haka, liyan la yutawahham, saboda kar a yi zato nushahu an yi su a ba a yi nusa ba, saboda bi ta'amimi man shahida, saboda gamewa cewa man shahida, duk wanda watan Ramadan ya halarto daggare ku yana lafiya da tufan su ya azumi. Yuridu Allahu bikum al-yusra, Allah subhanahu wataala da ya ce muku in za ku yi tafiya ta kai ƙasar ku aji, an halitta muku. In mutum baya da lafiya ya aji, rishin lafiya ya tsanani. Ai Allah yana nufin ku ne da sauƙi. Yuridu Allahu bikum al-yusra, Allah yana nufin ku ne da sauƙi. Wala yuridu bikum al-usra, Allah baya nufin ku da tsanani. Wani zada haka ne abaha lakumul fitra, ya halitta muku cin abinci fil maradi, idan mutum baya da lafiya, rishin lafiya ya tsanani, wasafari, ko ku yayi tafiya, tafiya ta kasaru, sai ya aji, dan Allah baya son ya tsananta mana, yana son mu ne da sauƙi. Wani kauni zalika, saboda zamowar wannan rishin lafiya ko tafiya, kauni zalika ai fi ma'anar illati, yana da ma'anar illa, ai kamar damuwa ne. Aidan lil amri bis sawmi, wato da yin horo da yin azumi. To dan haka sai Allah ya sauwaƙa muna, in babu lafiya a aji, in Allah ba da lafiya sai a ranka. In tafiya ce haka da haka su kudifa alai, sai aka yi adabi aka ce wala tukmilul iddata, wala tukmilul iddata, don ku cika lissafi na ƙididdigar kwanakan Ramadan. Ai bi takhfifi wala tukmilul iddata, wata shididi wala tukammilul iddata, don ku cika lissafi iddatu sawmi Ramadan, ƙididdigar azumin watan Ramadan. Idan kuka cika lissafi watan Ramadan shi kenan ya ƙare, watan Shawwal ya kama. Watan Shawwal, watan Ramadan watan tara ne. To idan kuka cika lissafi 29 an ga watan Shawwal, ko kuwa 20, 30 daidai, 30 daidai an ga watan Shawwal, to azumi ya tsaya daga nan. To wani tukabbirullah, sai ku yi kabarbari ga Allah inda ikimaliha, lokacin da azumi ya cika kina sallah, sai ku hita wuri idi ku yi kabarbari ga Allah. A idan shi ne ko huɗu ba ma za ka ga ana ta yawan kabarbari, yawan kabarbari cikinta. Haka nan ma aka tafi ana kabarbari, liman yana kabarbari, su ma masu mutane suna tafiya suna kabarbari. Wani tukabbirullah inda ikmaliha alama hadaku, saboda Allah ya shiryatar da ku. Ku yi kabarbari ga Allah ran sallah, a yi ta kabarbari, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, akan hanyoyi. Haka nan iya an zo masallaci a cika zama da kabarbari. Me yasa wannan kabarbari? A yi godiya ne alama hadakum, saboda Allah ya shiryatar da ku. Akwai wasu ba su samu wannan shirya ba, ba su iya su yi wannan kabarbari, in ba sun ji ana yi sai su ce an dame su. To ku da kuka samu kanku Akan ambaton Allah, ku yi kabarbari alama hadakum, saboda Allah ya shirya da ku, ai arshadakum li ma'alim dinihi, Allah ya shiryatar da ku zuwa ga sanin alamomi na addininsa. Kun yi azumi a cikin ilimi, kun yi sallah cikin ilimi, kun yi sarwa ibadu cikin ilimi, Allah ya shiryatar da ku aka haka, to ku hita ku gode wa Allah. Idi kenan. Wala allakum tashkuruna Allah, dan ku gode wa Allah ala zalika, akan wannan ni'ima. Wa sa'ala jama'atun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wasu jama'a sun tambayi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a qaribu rabbuna, muna tambaya shin Allah ibingijinmu kusa yake? Fanu najihi, sai mu gana da shi a suce, an bai idonmu, ko Allah yana nesa? In za mu roƙe shi, fanu nadihi, sai mun yi kira da ƙarfi da ya jiya, nesa yake koko kusa yake? To fa nazara, sai aya ta sauka, wa iza sa'alaka.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Sadaqallahu alazim. Wannan aya ba za ta samu nasara, lokaci ya kare. Abinda muka karanta daidai, Allah ka ba mu ladan shi. Abinda muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala, Allah ka yafe mana. Kamar yadda dai muka faɗa nan tun farkon karatun na magana cewa muna sanar da al'umma, in Allah ya nuna muna gobe ran Asabar kenan, insha Allah 25 ga watan Ramadan, tafsirin da muke gudanarwa a masallacin Juma'a na wadata kenan na bakin ƙofar gidan Alshehu, za mu yi addu'a. Yadda muka saba dai, za a yi khatama ta Qur'ani, sannan a yi gwargwadon abin da sauka na tafsiri, sannan a rufe da addu'a. Allah ya ba mu iko fita. Abin da muka karanta daidai, Allah ka ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure, ƙarancin fahimta, Allah ka yafe mana. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka ba mu kwanciyar hankali. Marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke cikin lafiya, Allah ka ƙara mu ƙoshin lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ka tsare mu da ƙasar mu da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Duk abin da yake tada hankalin musulmi da musulunci, Allah ka yi magani shi. Allah ka ba mu damar masu albarka. Yan uwa da suke jingiro bukatun su neman addu'a, Allah ka biya san mu bukatu mu, ka biya san musu nasu bukatu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, wanda suke taimaka wa musulunci da ilimin su, Allah ka samu ilimin su albarka. Wanda suke taimaka musulunci da dukiyarsu, Allah ka samu dukiyarsu albarka. Wanda suke taimaka musulunci da kowace irin gudunmuwarsu, Allah ka biya su musu bukatunsu. Da roƙon Allah subhanahu wataala, malamanmu da malaman malamanmu, Allah ya saka musu alkhairi. Mahaifanmu da mahaifan mahaifanmu, Allah ya saka musu alkhairi. Dukkan yan uwa musulmi da suka rigaye mu daga zamanin annabi Adam zuki yau, Allah ka yi musu gafara, Allah ka samu cika da imani. Fatiha da salatul fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.